Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Gwamnonin Arewa sun janye wa 'yan kudu takarar shugaban ƙasa a APC. Miyetti Allah ta ce an kashe Fulani makiyaya sama da 10,000 cikin shekara 7 a Najeriya. Mutane 120 aka kwantar a asibitin Kano bayan shekar gurɓatacciyar iska. A labarin ƙetare kuwa, Saudiya ta tarbi alhazan farko a hajjin bana. Sai kuma a fagen wasanni, inda NFF ta ce Victor Osimhen zai taka muhimmiyar rawa a Super Eagles. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shawarci masu neman takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC da su sasanta a tsakaninsu don amincewa da mutum guda ya wakilci jam'iyyar a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe. Shugaban ya ba su shawarar ne yayin wata ganawa da ya yi da su a daren Asabar a fadarsa da ke birnin tarayya Abuja. Dukkanin masu neman takarar sun halarci wannan ganawa, ciki har da jagoran jam'iyyar APC na ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wadda a baya-bayan nan ya furta wasu kalamai kan shugaban ƙasa da suka tayar da ƙura. Sai dai yayin zantawa da manema labarai, mai magana da yawun shugaban ƙasa wato Buhari, Malam Garba Shehu, ya musanta wasu rahotanni da wasu kafafen watsa labarai ke yaɗawa na cewa shugaba Buhari ya goyi bayan kai mulki kudu. Gabannin ganawar dai an yi ta tunanin cewa a lokacin ne shugaba Buhari zai faɗi wanda yake goyawa baya gabanin zaɓen fitar da gwani na APC da aka sa ran gudanarwa, wato da ake sa ran gudanarwa cikin makon da za a shiga. To amma kakakin shugaban ƙasan Garba Shehu bai kore yiwuwar hakan ba, inda ya ce idan shugaban ya yi shawara da waɗanda suka kamata, to akwai yiwuwar a yi irin abin da aka yi lokacin zaɓen shugaban APC da aka yi baya-bayan nan, inda shugaba Buhari ya goyi bayan Abdullahi Adamu a ƙurarren lokaci. Kafin ganawar da shugaba Buhari ya yi da 'yan takarar dai, wata sanarwar haɗin gwiwa da wasu gwamnonin APC 11 na Arewa suka fitar ta buƙaci dukkanin masu neman takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar su janye don miƙa wa kudu mulki. Shugaban kwamitin tantance 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC John Odigie Oyegun ya ce kashi 99 cikin 100 na masu neman takarar sun amince su goyi bayan ɗan takara ta hanyar sasantawa, banda ɗan takara ɗaya kacal. Mr. Oyegun ya faɗi hakan ne a lokacin da yake gabatarwa shugaban APC Abdullahi Adamu rahoton kwamitin nasa a ranar Juma'a. Ya ce sun tattauna da dukkanin masu neman takarar game da sasantawa, kuma abin mamaki shine kashi 99 cikin 100 sun amince cewa jam'iyyar ce a gaba da kowa, kuma duk abin da ta yanke ta hanyar cikakkiyar tuntuɓa akwai yiwuwar su amince da shi. Sai dai a cewar shi, mutum ɗaya ne kawai ya ce zai yarda da sasantawar ne kawai idan shi aka zaɓa. Kwamitin dai ya rage yawan 'yan takarar daga 23 zuwa 10 a yayin tantancewar da aka gudanar a farkon makon nan. To a ɓangaren tsaro kuwa, dakarun haɗin gwiwa na ƙasashe masu yaƙi da Boko Haram da wato ISWAP MNJTF a turanci a taƙaice sun kashe 'yan Boko Haram da ISWAP ɗin guda 805 a yayin wani sumame na kawar da 'yan ta'addan da aka fara a watan Maris ɗin wannan shekara. Rundunar ta ce ta ɓullo da sabbin dabaru na yaƙi da ta'addanci da hakan ya sa ta samu wannan nasara cikin wannan ƙanƙanin lokaci. Kwamandan MNJTF Manjo Janar Abdul Khalifa Ibrahim ya ce atisayen ya ƙunshi sojojin ƙasa, na ruwa da sojojin sama A ƙoƙarinsu na fatattakar 'yan ta'addan ISWAP da Boko Haram da ke buwayar yankin tafkin Chadi. Ya yi jawabin ne a hedkwatar MNJTF da ke N'Djamena a Jamhuriyar Chadi. Kwamandan ya ce dakarun Nijar, Najeriya, Chadi, Kamaru da Jamhuriyar Benin ne suka yi atisayen a tare. Ya yi kira ga gwamnatocin ƙasashen da ke atisayen su ci gaba da bayar da gudunmawa na kayan zirga-zirga da makamai na zamani don ƙarfafa wa sojojin gwiwa. Ibrahim ya shawarci sauran 'yan ta'addan su rungumi zaman lafiya su ajiye makamansu. Tafkin Chadi dai ya zama filin daga tun lokacin da ta'addanci ya fara a yankin. Ƙungiyar kare al'adu ta Fulani makiyaya a Najeriya, wato Miyetti Allah, ta ce an kashe Fulani makiyaya aƙalla 10,000 tare da raba wasu miliyan 2 da mahallansu a faɗin ƙasar nan cikin shekara 7 da suka gabata. Bayanan sun fito ne bayan wani taro kan tsaro da ƙungiyar ta shirya tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Northern Consensus Movement, wato NCM a turanci a taƙaice, ta 'yan arewa, sakamakon matsalolin tsaro da suka ce Fulani na fuskanta. Cikin wata sanarwar bayan taro a ranar Juma'a, ƙungiyar ta ce daga shekarar 2015 zuwa yanzu makiyaya da dama sun fuskanci matsaloli inda aka sace ko kashe dabbobi fiye da miliyan 4. Ƙungiyar ta ce yi wa Fulani baƙin fenti da nuna musu tsana da kuma wato rura wutar ƙabilanci a kansu da kafofin yaɗa labarai ke yi ka iya kaiwa ga kisan ƙare dangi. Sanarwar ta ƙara da cewa ayyukan ƙungiyoyin IPOB da ESN da 'yan sa kai sun ƙara ta'azzara lamarin da kuma kawo barazana ga zaman wato Najeriya ƙasa guda. Ana dai yawan zargin wasu 'yan ƙabilar Fulani da aikata fashi da garkuwa da mutane, musamman a jihohin arewa maso yammacin Najeriya, abinda shugabannin ƙungiyar ƙabilar Fulanin ke musantawa. Aƙalla mutane 120 aka kwantar a asibitin birnin Kano sakamakon shaƙar wata gurɓatacciyar iskar da ta mamaye unguwar Mundadu daga wani silinda da ke wake wato ɗauke da iskar gas. Shaidun gani da ido sun inganta ko kuma sun danganta matsalar da fasa tukunyar da ke ɗauke da gas ɗin da wani mutum mai tattara ƙarafa ya yi lokacin da yake aiki a kansu. Shaidan ya ce iskar da ta fita daga tukunyar ta gurɓata yankin, abin da ya sa ta haifar da sarƙewar numfashi, kamar wato yadda mai unguwar yankin Magaji Abdullahi ya tabbatar. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Abdullahi, ya tabbatar da aukuwar lamarin tare da kai mutane da dama asibitoci daban-daban domin kula da lafiyarsu. Abdullahi ya ce an kai mutane kusan 70 cibiyar kula da lafiya da ke Ja'en, yayin da aka kai wasu 50 asibitin Murtala Muhammad. Sai dai jami'in ya ce babu wanda ya rasa ransa sakamakon wannan haɗari. To a labarin ƙetare kuwa, Saudiya ta tarbi rukunin farko na alhazai daga wata ƙasa tun bayan wato ɓarkewar cutar corona a watan Maris ɗin shekarar 2020. Kafofin yaɗa labaran ƙasar Saudiya sun ce an tarbi mahajjatan su 358 daga ƙasar Indonesia da dabino da faranni. A shekara 2 da suka gabata dai an rage yawan maniyyata da za su shiga birnin Makka, amma a Yulin bana musulmai daga sassan duniya za su yi aikin hajji, wadda yana ɗaya daga cikin shika-shikan addinin Musulunci guda biyar. Aikin hajji dai wajibi ne ga dukkanin musulmi da yake da hali aƙalla sau ɗaya a rayuwarsa. To a fagen wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wato NFF a turanci a taƙaice, ta dawo da ɗan wasan gaban Super Eagles Victor Osimhen da nufin buga gasar cin kofin Afirka na shekara ta 2023 a wasan da ƙungiyar za ta yi da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar Sierra Leone da Sao Tome Principe. Da yawan wato ɗan wasan mai shekaru 23 dai yana daga cikin 'yan wasan Super Eagles da ba su halarci wasannin sada zumunta da ƙungiyar ta yi a Amurka ba, amma kuma aka sake gayyato su a yanzu haka. Ɗan wasan gaban na ƙungiyar Napoli kuma ɗan Najeriya Victor Osimhen dai ya bayyana aniyarsa ta zarce irin bajintar da Rashidi Yekini ya yi a wajen cin ƙwallaye a babbar tawagar ƙwallon ƙafar ta Super Eagles, duk da cewa abin da kamar wuya. Wasu daga cikin 'yan wasan da hukumar ta gayyato sun haɗa da Ahmad Musa, Leon Balogun, Zaidu Sanusi, Sadiq Umar, Shehu Abdullahi da kuma mai tsaron gida Adebayo Adeleye.
To kuma wannan rahoto na gayyato wasu 'yan wasan Super Eagles domin buga wasa shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi tanadi ga masu kallon mu a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke nan birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity Radio FM TV. A madadin musamman injiniyoyin da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyinku, wato Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir da abokin aikin shi Habibu Tijjani Shehu, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran nake mana fatan alkhairi, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.